Yadda abin ya kasance, ni dai nan ina nan asuba ta na tashi ina aiki, sai na ji samari na wucewa nan ƙofan gida suna kiran ruwa sun shigo gari. Sai na hizgo hijabi na, na aje aikin da nika in sheƙa in tafi gidansu, wuri babu wurin shiga. Na komo ina kuka, na zagaya ta can mangwarori, babu wurin shiga. Ni to ina ta yawo ina kuka ina kiran su Farida sun mutu, su Farida sun mutu. Ana kiran ba su mutu ba, sun hita. Ni yi kuka, ni kuka, ni gaji, ni to gida ni zauna. Can an ka ce mai an gane ta asibiti. Ni taya ni ta asibiti, ni iske ta an sa mata ruwa. Tana yi min tambaya, tana kiran ina 'ya'ya, ina kishiyarta, ina mijinta. Na buɗe baki na ce mata duk sun mutu. Ni fito ina kuka, ni yo gida kuma ƙasa, ni tai can inda aka samu mutane, ban gane ko ni ma ni faɗi an ka ɗauko ni. Bayan na dawo gida kuma ita ma sai ta ɗebe ruwan da an ka sa mata, sai ta biyo ƙasa, an ka zo an ka ce min ga can ta biyo ƙasa tana faɗuwa. Nissa an ka kamo min ita nan gida, an ka kawo ta ta faɗi kuma nan gida. An ka zuba mata ruwa nan, wata maƙwabciyar mu Kirista ta ɗauke ta ta maishe ta asibiti. Ta da ita can, an ka kwanda ita can asibiti ana sa mata ruwa da allurai. Jiya an ka sallamo ta. 'Ya'ya 10, nata bakwai, na kishiyarta uku, kishiyarta mijinta 12, ɗayan maƙwabcinsu da ya basu ya ce ga amana nan guda uku, su 15. Suna nan cikin gidansu tsaye ba wurin fita, ruwa suna ta tafiya da su duk tana kallo. An ka tai da mijinta, an ka tai da mashin ɗin mijinta, an ka tai da kishiyarta da 'ya'ya, sauran nata 'ya'ya an ka wuce da su. Hassana na goye da Husi da Malika tana nan ta an ka gidansu na roshe duk gabanta tana nan, an tai da sauran. Da gidan na roshe ita ma sai an ka wuce ita nan bakin ƙofar gidansu, an ka anshi Hassana. An ka wuce da ita da Husu goye, dan aka kai ta can rahin kada can na Allah ya sa ita an ka same ta, an ka fishe ta, 'ya'yan duk babu su. To halin da take ciki gaskiya ba ta lahiya, tana nan kwance, jikin ko yanzu ya gashe mata ko ina inda ta buge ciwo ya kai mata. Dan ko nan cikin ruwan suna tana kuwa ita da miji, suna kiran a kawo musu ɗauki, masu yaggon nan da kai ta hidda mutane a kawo ɗauki. Miji na kuka ce a kawo mai ɗauki ko 'ya'ya a hissan mai masu hidda mutane ga yaggwai, sun ka ce babu gidan da babu inda za a zaga gidanka a yi ma taimako, don gidanka tsakiyar ruwa ko ina ruwa sun kawo. Har Allah anshe su ya wuce da suwa. Tunda ko munan ruwa sun kawo hannan. Allah dai ya hishe mu mun ka gudu, tunda hannan ruwa suke, mu ma Allah dai ya hishe mu mun ka gudu, sai da bayan ruwan kuma sai Allah maishe su can. Sannan mun ka dawo gida mun ka zauna.